Network ɗinka yana da matsala, ka sake kira. Ai Allah ca ya kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, sai ce wa tayyibati min arrizq, yace qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatun yawmal qiyamah, aw takira khalisatan yawmal qiyamah, kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To Allah ramma, ina ganin bari mu gangaro wurinka kan su samu kan network ɗin nasu.
Malamin mu na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Na'am.
Ina fatan alkhairi ga ambasada.
Na'am.
Allah ya ƙara ma ambasada lafiya, kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Ya ce sunana Imrana Shafi.
Na'am, daga ina?
Tambaya ta a nan Shafi.
Na'am.
Ina jin
Dan uwa, yankin wajen dutse ɗin nan ne. Ka riƙe waya, za mu dawo kanka. Garin su Malam Idris mai hutu.
Assalamu alaikum.
Shafi. Ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
Na wuni mala.
Riƙe waya, za mu dawo kanka.
Ya ce tambaya ta a nan shine wata kalma ce yake so ya ji ma'anarta.
Na'am. Na'am.
Marhalatu.
To.
Marhala.
Marhala ai ta ma zama Hausa.
Ta zama Hausa.
Marhala ba? Marhala mataki ya zama Hausa nan kace ana marhala kaza zuwa marhala kaza ya zama Hausa ai.
Gaskiya ne.
Marhala ne, mataki kaza zuwa kaza. Barka da shigowa. Da wa muke magana daga ina?
Sunana Umar Musa daga Bauchi.
To barka da shigowa, ya ƙoƙari? Ya Bauchi?
Lafiya kalau wallahi, ya karatu.
Alhamdulillah da godiya.
A gaskiya muna jin daɗin ɓangaren giya sosai mala.
Gaskiya ne, to ai ya kamata a ɗan mangare ta koya.
Gaskiya ne, ga yau mun ji na yau sosai.
Kwarai da gaske. To wannan hadisin kaga suna aiki da shi kuwa? Network ɗin shi ya yi tutsu. To bari mu tayi wurin wani. Barka da shigowa. Barka da shigowa. Da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Muhammad Zakariya daga nan Aburkos.
Muhammad Zakariya daga ƙasar Abrikos.
Sai ya raga mata mana.
To ya Abrikos?
To lafiya fara, alhamdulillah.
Ya su Malam Yunusa San Petro?
Allah lafiya kalau. Na farko ina yi wa malam fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Sannan kuma wannan matsayi da aka samu muna fata Allah ta yi riko.
Amin, amin, muna godiya.
Yawa, sannan kuma ina da yan tambayoyi malam.
To
Na daɗe ina kira sai abu samu.
To bismillah, bismillah.
Yawa, tambaya ta kaman wani hadisi ne da ake magana cewar lokacin da annabi ya zo rasuwa, an ce annabi ya kawo, an ce sahabbai su kawo abu rubutu wanda za a rubuta
Aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'di, A wani riwayan kuma ba'dahu abadan.
Yawwa. Yawwa, to sannan kuma daga baya kuma sun ce annabi bai iya rubutuwa, bai iya karatuwa. To shi ne yake so mana ƙarin bayani abu yake.
Yana da kyau sai a nemo su su ba da amsa.
Ƙwarai ku.
Tunda yawa kaga su suka ce sun suke ce bai iya rubutu ba, kuma suka ce ya ce ku kawo aktubu lakum kitaban, in rubuta muku wani littafi wanda ba za ku bace ba, wanda shine sai aka ce Umar ya ce ba za a ba da ba. Wai Umar ya ce ba za a ba da ba, ya ce hasbuna kitabullahi, ya ce mu littafin Allah ya ishe mu, ba za a rubuta mana komai ba. Sai suka kama hayaniya, wasu suna ce a bashi rubuta, wasu suna ce an ƙi a ba da din. Sai ya mutse yana jinya ajali, sai ya ce qumu anni, qumu anni, ku tashi ku bani wuri, bai kamata ku zo wuri na kuna hayaniya ba. Kuma wai ita ce jinya ajali. Kaga hadisin na nuna ba a rabu lahiya ba.
Ba a rabu lafiya ba. Haka yake.
Kwarai kuwa.
Saboda haka shiri ne kawai Muhammad Zakariya.
Kuma ga sun ce bai iya rubutu bai iya karatu ba. To shine kaka za a ce a aiko mutum da
To ai shine kaga babban Ai ka san in sun zo magana wurin fa idon suke ruwa da suke cewa bai iya rubutu da karatu ba, wai wai karanta ma duniya Qur'ani? Wa yu'allimukum alkitaba wal hikma. Saboda haka ga tambaya ne yanzu ka jeho musu, in sun samu amsa muna jiran su a nan masu suka media sai su aiko da ita.
Yawa, sannan kuma akwai tambaya ta bi mana.
Na'am.
Yawa, tambaya kan mafarki na annabawa da kuma mafarki na mutane gama gari haka.
Na'am.
Shi ne nake so mana ƙarin bayani, da yake akwai littattafan da aka rubuta akan magana fassarar mafarki da sauransu. To muna sunan ma a muna ƙarin bayani.
Shi mafarki na annabawa ya sha daban, su suna samun wahayi, saboda kaga Annabi Yusuf mafarki ne yayi.
Ƙwarai ko.
Da ya mafarki kuma ya zo ya gaya ma Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma ya fassara mashi yadda mafarkin na ya ce ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Sannan shi ma Annabi Muhammad aka ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takafun. Kuma aka ce iz yurikahum Allahu fi manamika qalilan walau arakahum kaseeran la fashiltum wa latanaza'tum fil amri. Sannan Annabi Ibrahim ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, kuma ya zo ya aikata abun. Saboda haka su annabawa ana ba su wahayi ta wannan hanya, amma shi mutum yanzu ba zai yanke hukunci kan wannan abu. Duk abin da mutum ya gani, wani ba zai zo ya fassara kuma ya rantse 100% ya ce haka yake ba, kawai zai.